لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, a ina za mu tashi? Na? Ba ku sai za tashi ba? Na? Na? Nawa? Ne? 18. 18. To, eh, nan ma haka na 18 ma taraka ko? To, ice ma taraka min al-jahli shay'an min an shay'an man arada an yahdusa fil waqti ghayra ma azharahu Allah fihi. Shine wato nan abin da yake so ya gaya maka shine cewar Allah shi ke ɗauke da hukunci, shi ke sarrafa komai, kuma shi ya san komai. To duk mutumin da ya ƙoƙarin yayi abin da ba shi Allah ya tsara ba, to in ana neman jahili ba sama da shi. Kamar misali Allah ya kaddara maka yarka mace zaka haifa, to kuma ka shiga rigima da kamar da ita namiji, ko ka shiga rigima namiji ne kamar da shi mace, to ba wani jahili kamar ka. An fahimta? To da haka ba abin da yake kanka sai ka haƙura, domin idan Allah ya riga ya hukunci ba ka da cewa. Ko misali Allah ya kwanan mutum ya ƙare, ya zo ya mutu, kuma ka nemi ka ce zaka dawo da shi. To shine ya ce ma taraka minal jahali shay'an, babu wani abu na jahilci da za a ce mutum ya rige bai da shi. Man arada an ya hadisa fil waqti, wanda ya ƙoƙarin ya samar da wani abu a wani lokaci gaira ma azharahu Allah fihi, sabanin abin da Allah ya zo da shi. Kwanan mutum ya kare ya mutu, kai kuma shine bawo yake cewa idan ido ya mutu kulli ba tashin sa. Kun fahimta ko? To nan abin da yake nufi, kada ka yi rigima da ikon Allah, kada ka yi rigima da kaddara Allah, ka yi haƙuri. An gani? To na 19 ne, ice ihalatukal a'mala ala wujudil faragi min ru'unati an-nafs. Wato nan ka zo ka yi ƙoƙarin ka ce za ka yi wani aiki a inda babu shi. A'a, misali Allah ya sa noma, inda kana son kai ci amfanin gona, me za ka yi? Sai damuna ta zo, ko kuma kai noman rani, kuma sai ka yi shuka, kuma sai ka sa taki, sai ka yi cire ciyawa, ka yi komai. To kai sai kake ƙoƙarin ka zo ka yi shuka a inda kawai ka tara yashi, duk ƙa'idodin da ake bi na shuka baka ba, kuma kana son shuka ta zo. To ran da kai ma kake so ka je ka shiga aljannar Allah baka yi aiki ba, kuma kana son kuma ka shiga aljanna. Kamar misali ka yi azumin Litinin, wani ya ce Allah ya haɗa mu aladan, to shi me ko ka zo ka yi sallar juma'a ka da ya ce Allah ya ba mu ladan, shi me je? To kuma ya zo yana sa ran kuma in an zo shiga aljanna kuma a shiga da shi. An fahimta? To shi da abin da shi malami ke cewa. To amma idan ya zama na cewa abubuwa suka zo suka yi maka yawan da ba za ka iya yin abin da ya kamata ba, to shine ya ce as-salihatul lati ahabba halbari, aiki na gari da Ubangiji yake so, Wa amara biha ibadahu, kuma ya umarci bayansa da su yi, waragabahum fiha, kuma ya kwadaitar da su akan yin wannan aiki na alheri. Waja'alaha asbaban, kuma ya sanya wannan aiki na alheri ya zama sababi linailihim fawzahum fil ula, da zai ba su nasara a duniya wal ukhra da lahira, inda ibtila'ika bil ashghali. To lokacin da aka waye gari Allah ya sa ka samu kanka cikin ayyuka kujuba kujuba can da can can da can, ala wujudil faragi minha, ya zama da baka samu damar da zaka yi ibada ba. Misali a ce kai ka saba qiyamul layli, ko ka saba azumi, ko ka saba kaza, sai ka zo kuma ya zama da ka zama malamin makaranta a jami'a, duba jarabawar yara, yin jarabawar, shirya karatu, wane ne suka ɗauke maka hankalin da baka iya wacce ibada da kake da. Ko kuma a'a, da kai ka saba yin sallar dare, to kuma sai aka waye gari yanzu ka zo kai aure, kuma ya zama da matarka tana da buƙatar ka da sallar dare nan ba za ta yiwu ba. Ko kuma da baka da aikin yi, kana zaune ne kawai sai abin da hali yayi, ka zo ka samu aiki yanda baka da isasshen lokaci. Ko kuma a kai da can kana zaune haka, ka zo ka zama sarki, ko ka zama gwamna, ko ka zama shugaban kasa, ko ka zama wani wanda yake lokacin ka babu shi, ko ka zo ka zama wani ma'aikaci kamar na banki wanda tun safe zaka tafi aiki, kai ne accountant, ba za ka tashi ba sai ka yi balance na komai da komai sannan ka tashi daga aiki, ba za ka da gida ba sai ƙarfe 6 na yamma, ka yi sallar magariba ka gaji, Allah Allah kake ka samu kai bacci dan ka tafi aiki gobe da safe. Kaga waɗannan ayyukan na alherin ba za ka iya zuwa ziyara ba yadda kake so, sada zumunci ko jana'iza ko wasu ayyuka na yau da kullum ba za ka iya yin su ba, saboda wasu ayyuka sun zo sun sha kanka. To ba za a kama ka da laifin cewa yanzu ka daina sallar dare ba. Kamar ɗalibi yanzu ya zo yana so ya karatu, ko ya PhD ko ya master, ko kuma yana digirin farko, ko yana diploma, ko yana HND, amma sai aka wayi gari akwai assignment a kansa, akwai test a kansa, akwai kaza a kansa, ya zama da lokacinsa duk ya shagaltu, ko rubuta thesis ya ɗauke masa lokaci akan abubuwa, ba za a zo a ce a ya daina kaza ba, a'a bai daina ba. Wancan aikin alherin da ya saba yana nan, lokacin sa ya zo ba zai iya yi ba, Allah zai ba shi lada saboda yanzu ba kin yi ba, wani abu ne ya zo ya shallake kansa. Kun gane? To shine abin da ya ce as-salihatu, wato ikhalatuka al-a'malu salihat, ka ayyuka nagari da zai zama da ka tashi daga kansu, allati ahabba halbari, wanda Allah yake so, wa amara biha, kuma ya umarni da ayi wannan ibadahu ga bayinsa su yi, waragabahum fiha, ya hankalinsu da muhimmancin a wannan abu ya kwadaitar da su, waja'alaha asbaban, kuma ya sanya wannan aiki nagari ya zama sababi ne linailihim fawzahum, wanda zai sa samu daraja da tsira fil ula a duniya wal ukhra da lahira. To sai ya zama na cewa wannan aiki naka ba zai yiwu ba inda ibtila'ika bil ashgali, saboda yanzu ka samu wani aiki ya zo ya sha kanka, yafi ƙarfin wannan rayuwar taka da zaka iya yi. Kamar misali da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce da shi, wani ce ya Rasulullahi, yin azumi yau gobe a huta, ya ce zaka siya mu Dauda. Ayi yau azumi yau gobe a huta, ya ce wannan azumin Annabi Dauda ne. Yace to ina kuma mutum ya azumi kwana biyu ya huta kwana ɗaya, ya azumin kwana biyu ya huta kwana ɗaya, ya ce ai wannan shi yafi, ina ma zan iya yi. Kaga da haka kamar da Ibn Taymiyyah yake cewa ayyuka sun wa annabi yawa na al'umma, da haka ba zai samu damar da zai azumin kwana biyu a jere ya huta kwana ɗaya ba, tare da cewa wannan shine yafi azumin annabi Dauda, amma ba zai yiwu ba. Kun fahimci abin da ake faɗa? Kun gane? To ala wujudil faragi minha, ya zama da ka samu farag, wato baka da lokaci da za ka yi wannan aikin. To idan kai ka zo ka waye gari kuma ka ce wai a'a likita ne kai, ga patient, ka zo ka ce a'a wai za ka ajiye patient wai don ka je ka yi, don ka je ka samu jam'i, wanda da kana samun jam'i. Ko kuma ga mara lafiya ya zo za ka kula shi, ka zo ka ce a'a in kai tiyata biyu ba za ka iya tiyata biyu ba saboda yanzu kana azumi, ka haƙura da azumin Litinin ko Alhamis, ka zo ka yi tiyatar nan akan ƙa'ida, ka ce a'a kai ka saba azumi, ka zo kuma ka ce kai a gaskiya yau na gaji ba zan iya yin Tiyatar nan ba, kuma azumin nan ne ya ja maka. To malam ya ce min ru'unati hamaqatin nafs, wato riɓewar tunaninka da wautarka ya kai gaya da ka gane kake ganin cewar wai sai kai azumi sai kai sallah sannan ka ba Allah, wannan aikin da ke kanka na wajibi kuma kake ganin ba dole ba ne a kanka. To wannan tsantsar wato gurɓacewa da riɓewar tunaninka da wautarka ya isa. Kun gani? Da haka misali mutum ya zo ce a ai wallahi na saba azumin Asabar da Litinin, ni ba zan yi dan fasa ba. Kuma in yi azumin Asabar da Litinin sai ya hana shi yin aikin da ke gabansa. Alhaji wannan aikin da ke gabansa wajibi ne, wannan azumin Asabar da Litinin yana da sai ibada daban. Kun fahimta ko? Yace almutakasilatu ala da'ati, wanda wannan shi zai jawo maka ya zama da cewa kamar yi abin da Allah yake so baka yi shi ba. Yace almutanaffiratu an tahammul mashaqi ma yujibul qurba ila rabbil mawjudati, ya zama da cewa nauyin da Allah ya dora maka nan wajibin da yake kanka ya zama baka yi shi ba, ka je kana yin abin da yake ba wajibi ba. Almajbulatu ala almaili ila shahawati, ka tashi daga bin Allah ka koma kan sha'awa. Shi yasa mutane da ba san shedan ba sai suke ganin wai shi shedan manyan laifuka yake. A shi shedan ba zai sa ka yi zina ba, bai da lokacin da zai baka, domin ɗabi'a ce wannan. Ko zai saka wani sata, a daban ɗabi'a ka ce wannan kawai. Shi shedan inda yake so ya sa ka shine ga abin da yafi kusa da Allah, ga abin da ba shi. Kamar wancan misali likita, misali mafi sauƙi, ga ɗinkin mutane a gabanka da zaka yi ɗinki, sai ka zo a ce wai an maka mutuwa, sai ka tafi wajen mutuwar ka ajiye ɗinkin mutane. To kaga shedan ya zuga ka, ka tafi ga farilla da ke kanka, ka tafi wani abu daban. Ko kuma a waye gari ya zamana cewar kai likita ne, akwai marasa lafiya da za su zo ofishinka da za ka duba su a asibiti, a clinic, aka yi maka mutuwa, sai ka zo ka ce wai saboda wannan mutuwa ba za ka je asibiti ba. To shin bin Allah wancan ba bin Allah ba ne kuma bai fi wannan ba? To amma ka je ka, to kaga shi shedan a ne yake nasara, sai ya gina ka ka tafi kan wannan abun kai ya raba ka da wanda yake shine mai kyau. Kun gane? To jahiltar wannan shi yake sawa mutane shi shedan sai su ta bin su, ba su suna bin shedan ba, saboda su a wurin su zina shine aikin da shi shedan ba ruwansa da magana saka zina, domin ɗabi'a ce, gariza ce, sha'awa ce, mallakarta da rashin mallakarta naka ne, son zuciyarka ne. Sata ɗabi'a ce ta ɗan adam, yana son kuɗi, amma wani shi kuma wajen son kuɗin nan sai ya zama yana son sa ta kowace hanya, sai ya je ya sata. Ai ba ruwan shaidan, son zuciyarka ne wannan, ba ruwan shaidan a nan wurin. Shi shaidan inda zai sa ka shine lokacin da zai zo ya nuna maka abin da yake ba shine bin Allah ba, amma kuma ga abin da ya fi shi bin Allah ya hana kai sa. Wannan mustahabbi ne, wannan wajibi ne, sai ya hana kai wajibin, sai ya tsula ka kan mustahabbi. Kamar misali ran juma'a, mutane a masallatan juma'a su zo su cire, su cika titi da motoci, su hana mutane shigewa a wurin sun zo bin Allah. Amma shi zunubin da suka aikata ya fi girman bin Allah da suke so sun yi. Amma shedan zai dinga ziga su, ai Allah suke bi. To kaga alhali ga barnar da suke ta zunubi, sun zalunci al'umma, sun danna haƙƙin Allah, sun yi kaza, sun yi kaza, ba su ga wannan ba. Kun fahimci abu? To shi alan shedan yake cin riba. To amma mutane ba sa ganewa. Su abin da suke ganewa shine cewa sai an yi zina sannan shedan, shi shedan bai dame shi da wannan. Bayan ɗabi'a ce wani mai ƙarfin imani, in kana da imani ka san ba daidai ba ne, in baka da imani mai ƙarfi ka je ka biya kanka buƙata, ko ka zo ka sha giya san zuciyarka ne, ko ka zo ka yi sata san zuciyarka ne, domin buƙatar ka ce, san zuciyarka ce, ba shedan ba ne, kai ne, san ranka ne. Shi shedan lokacin da zai sa ka abu, so yake sa ka abin da yake Kana jin Allah kake bi ko ba shi. Shi sa yake son bid'a. Shi sa shedan yake son bid'a, saboda ranka ma baya yarda ma cewa Allah kake sabawa. Sai a rigima da kai ma akan Allah kake saba, ka ce Allah kake bi. Saboda me? Saboda shi shedan ya fi santa. Dan ba za ka taɓa tunanin saban Allah kake ba, bin Allah kake sai ka tafi a kansa. Da kan an zo an ce za a gyara ta, sai ya dinga cewa kai kada ka yarda. Kamar misali zakka, yanda Allah yake so ka yi zakka, shi kuma shaidan sai ya ce da kai to yanzu yanda ake hawa da talaucin nan, mutane suke cikin matsi, suke cikin wahala, ai ya kamata kaga shikenan kayi zakkar da ranka yake so, baka yi zakkar da Allah yake so ba. An fahimta? To irin waɗannan ayyukan su ne shi shaidan yake amfani da su. To shi ne malami yake cewa na?
To lokacin ma za ga kisa-kisai cika mutane suna zaune a prison, mai shari'a duk sun tafi umara.
Eh, ƙwarai kuwa.
Sai duk ga mutane ba.
To ka gani, alƙali ya tafi umara bin Allah nafila, amma ga wani mutum a ɗaure wanda ya kamata ya tabbatar da adalci a kansa a sake shi. Alhali an rubuta ma a doka, a tsari kai na shari'a na bature, jinkirin adalci zalunci ne. A addinin musulunci wannan kalma tana nan, jinkirin adalci zalunci ne a shari'ar musulunci. A shari'ar bature ma jinkirin adalci zalunci ne. Ga mutane a kulle a kurkuku, ba iyayensu, ba ƴaƴansu, ba matansu, ba abokansu, ba harkokinsu, amma ka zauna kai musu shari'a da zaka sake su su fito su san an sake su, ko kuma a daure su san me ake masa dauri, ka bar su a wakafi ka tafi umara. Kun fahimta? To da irin waɗannan abubuwan ne.
Za ka hadisi ake musu.
Na?
Wasu yadda hajjaji ake musu idan mai shari'a ya ce aka sa jet ɗin ya dace da maulidi lokacin da zuwa umara ko kuma goma ƙarshe na Ramadan. Sai ka sun da ana mai jaji saboda an san ɗabi'ar ta cewa alƙalin kawai na lokacin da na umara.
Eh?
Baya.
Ko misali maka mai 'yan siyasa su zo su ga masu ɓarnar da suke bai kamata a fito da su daga cikin kurkuku ba, sai su je su fito da su. Ga waɗanda suka kamata a fito da su, waɗanda lalura ta kai su, ba za a fito da su ba. Shi a tunaninsa ya yaudari mutane, ya yi abin kirki, su kuma wawaye suna ganin ya yi abin kirki. An ce ya fito da mutum 100 kaza, mutum 1000 kaza, alhali duk yan iska ya fito da su, waɗanda suka cancanta fito da su bai fito da su ba.
Za su fito da su aiki da sallah kuma ana gama bikin sallah an sake kama su sake dawo.
Eh. Eh eh. To kaga, to shi dan irin waɗannan ayyukan yake sawa ka tabbarna, kana ganin kamar ba komai, ba ka ji a ranka, ai saboda bikin sallah kada yan iska ta taba mu, galin fito da namu yan iska dan su maganin su. To irin waɗannan hanyoyin su shi ɗan yake bi. To shi su ne suke da wahalar mutane su gane su, da haka shi sa sai su tabbata wa shedan, suna bin shedan bai sani ba. Kamar yadda Ubangiji muka cewa shedan ya idukumul faqara wa ya'murukum bil fasha. In aka zo maganar sadaka ne sai kai mutane kullun kaza kaza, amma idan aka zo ne caca sai ya kila ma zan yi sa'a dan ga wani ma yayi ya ci. An fahimta? To shi ne ce almajbulatu ala almayl ila shahwati, sai ya ja ka zuwa ga abin da yafi daidai da san ranka da sha'awarka. Fala tudiha fi taswifaha, kada ka yadda, kada ka yadda ja ba komai yayi ba komai wannan kaza. Ko kuma misali zaka iya kana zaune a office baka da wani abu, zaka iya zuwa kai sallah ka dawo, daga ce kai ba komai na yi gobe, tunda sallah cinikin dan musulmi ce ban yi bai na yi gobe. Lokacin jam'i yayi kawai na kana zaune ba abin da kake kace kai bari ba komai ba sai na fita na yi sallar nan mun an jima ma na yi. Ko kuma lokacin da ya kamata ka bi Allah sai ka ce kai ba dole sai yanzu ban an jima ma na yi. Yanzu kana da damar da zaka yi sai ka ki, sai ka sa ran cewar ai kila na je lokaci kaza ko na yi kaza, ko a ce ah ga wanda ba shi da lafiya ka je ka duba shi. Duba mara lafiyar ne yanzu kana zaune baka komai sai ka ce bari sai gobe, kuma gobe sai wani abu ya zo maka sabo da baka shirya da shi ba ya hana ka kuma zuwa wancan gaida wancan mara lafiya. Kuna fahimta? To bal ijtahid fil a'mali inda tarakum al ashghal, Duk lokacin da ka samu kanka cikin abubuwa suka yi maka yawa, to kada yawan abubuwan nan su hana ka yin abin da ya kamata. Yi ƙoƙari ka ga cewa to wannan abun zan iya yin sa, je ka yi. Gaida mara lafiya ne, jana'iza ce, sallah ce, in dai ka kana da damar da zaka iya zuwa ka je ka yi, duk da ayyukan da ke gaban ka, sai ka je ka yi. Kamar misali alƙali, idan ya zama akwai lokacin hutu sai je umara. To kada ka yarda cewa yawan ayyuka su ɗauke maka hankali daga bin Allah, kamar yadda kuma kada bin Allah ya hana ka yin abin da yake wajibi a kanka. Abubuwa ne guda biyu, kun fahimta? Kun ga abin da ke nufi kuwa? Cewa idan ka zama mashgul, ayyuka sun maka yawa, kada yawan ayyukan nan su hana ka yin abin da Allah yake so, kamar gaida mara lafiya, kamar zumunci, kamar kaza. Sannan kuma kada a waye gari ya zama da cewa nauyi da aiki na wajibi gashi a kanka, kai kuma ka zo ka ce zaka ajiye wajibin nan dan ka je kuma ka yi mustahabbi. Kun gane su guda biyu?
Akar makallahu, fuskar misalin na farko, kamar yadda aka ce za a yi ga matar da ta aure ko abin da ya kama da haka, wannan aikin na wajibi ne, kuma ga wannan na ko dukiyar mara lafiya ko abin da ya kama da haka. Kasancewa abubuwan sun yawa kuma amma dai ka iya dakatar da wani abu a gama da
Kada ka ajiye wajibi don kai mustahabi. Shi za ka yi maka misali da cewar wani makocinka ya mutu ko ɗan uwanka ya rasu, amma kuma akwai aiki, misali kamar likita ya riga ya ce da marasa lafiya ku dawo rana kaza, sai kuma aka zo ran da za a dawo nan sai aka yi mutuwa, sai shi kuma yake ganin wacce mutuwa ce mafi mahimmanci akan wajibin da zai yi na waɗanda marasa lafiya. Kaga wannan jahilci ne da wauta, ka gane? Ko kuma tela ga ɗinkin mutane musu alkawari, amma ya je dinga zaman makoki na kwana 7, wanda wannan makokin na kwana 7 ba zai kala masa komai ba, ga haƙƙin mutane a kansa. An fahimta? To.
Malam, suka ce kawai maslaha dai wataƙila abin dubawa, ko misali unguwanni na cikin gari da ake rayuwa, yanzu a zo a yi mutuwa kwanan biyu, sai kuma da safe za ka fita aiki kana nauyin wasu mutane a kanka wanda na wajibi ne. To malam, wajen fitar, idan ka fita duk bayanin da za ka yi musu za su fahimce ka ba dama. Idan ka zo ka ce za ka fita ka hau abin hawa ka fita, suna ganin ka, wataƙila a kusa da gidanka ma ake zaman makokin, ana jira a fito da gawa a kai ta. Malam, wato za ku samu saɓani na kuma
Sai ka tsaya a yi sallar jana'iza da kai, sai su tafi makabarta, ka tafi ka.
wannan kuma ƙara lokacin can kuma wannan aikin zai kawo matsala shi kuma na wajibi ne nauyin mutane.
Sai ka fita kafin su fito.
Ko kuma ka fita ba abin hawa ba kawai kamar abin hawa ka fita.
Eh, ya ka ce barin je yaushe za a yi sallah ƙarfe 9, to shikenan barin je nan dawo kafin a yi sallah. Bayan kai musu gaisuwa, kai musu ta'aziyya da dare da safe, kuma ka gaisa ƙarfe za a yi sallah ƙarfe 9, to barin je nan dawo kafin a yi sallah. In ka tafi shi kenan. Ka fahimta? To shine ce wa ihalatuka al'amal, ka dinga cewa da ayyuka ai sai gobe zan yi, sai jibi zan yi, ko na gane ko? Ka dinga ihalatuka, abin da kace ihala, tura abu daga inda yake, shine ihala. An gane? Kamar da hadisi ya gaya mana cewa ihala ana bin ka bashi, kai kuma ba za ka iya biya ba, sai ka ce ina bin wane, ka je wajensa bashin da nake bin sa ya biya ka a bashin da kake bi na. Shine ihala, ɗauko wannan kaza da shi nan. To shine malam ya ce ihalatukal a'malu, ko ka ɗauke aiki ala wujudil faragi, bayan kana da damar da zaka iya yin wannan aikin, ka kiyinsa yanzu ka tura shi. Min ru'unati an-nafs, ina daga cikin tsantsar wauta. Kana da damar da zaka iya yin abu yanzu, ka kiyinsa yanzu ka ce sai gobe zaka yi shi. Shine at-taswif. An gani? To la tadlum minhu an yukhrijaka min halatin liyasta'milaka fi ma siwaha, falau aradaka lasta'amalaka min ghairi ikhrajin. Kamar misali da za mu yi a nan shine, ka zo ka samu kanka a wani yanayi Da bayan da za ka yi kuma ya zame maka dole, kada ka tsora kanka wahalar fita daga wannan yanayin ka kuma inda ba zai yiwu ba. Idan misali tsautsayi ya sa an yanke mutum kafa, to kada ka zo kuma ka dinga shiga roƙon Allah kuma ya kama kafa. Duk da tsautsayi ya sa ka samu rashin kafa, to baka da magana gobe, sai ka nemi wani abin da ba kuma ka nemi abin da ba zai yiwu ba. To wannan ba zai dace da mu a zamanin mu ba wannan bayanin, domin kamar misali lokacin da malamai suke malaman makaranta, da yawansu sai suka ga cewar harkar malaman makaranta ba ta ci, sai suka so mu koma banki. Ko haka aka dinga yi, suka dinga tashi daga karantarwa suna koma banki, daga karantarwa suna koma banki, ko haka suka dinga yi a wancan lokaci. Me yasa? Saboda suna ganin karantarwa ba ta ci. To wannan ba za a zo a ce Allah ya sa ka a malamin makaranta kuma dan me zaka tashi ka koma banki ba. To shine abin da yake so ya nuna maka shine cewa idan Allah ya sa ka a wani mahalli, to kada ka nemi ka fita daga wannan mahallin zuwa wani mahallin daban. Amma banda irin wanda yake na duniya, a'a, wanda yake ba zai canzu ba. An fahimta ko? In Allah ya yi ka kai dan talaka ne, kada ka tsora kanka masifar ka zama dan saraki. Dole kanka wahala ne abin da ba zai yi ba. In Allah ya ka dan saraki, kada ka zo ka so mu tunanin roƙon Allah ya mai da kai dan mai kuɗi. A'a, wannan aiki ne da ba zai yiwu ba. Nemi abin da ya kamata. Kun gane abin da yake nufi? To shine ya ce wala tadlub minhu, kada ka nemi Allah, kada ka nema daga wurin Allah an yukhrijaka, ya fitar da kai min halatin, daga wani yanayi la tukrahu shar'a, wanda shari'a ba ta kin wannan yanayi da ka samu kanka. Liyasta'amilaka fi ma siwaha, dan ya mayar da kai wani wuri daban. Idan kana ladan, kada ka zo ka dinga roƙon ka zama liman, tunda shi ma ladan din ba sabon Allah ba ne, bin Allah ne. Kada kana ladan ka dinga neman ka kuma liman, ko kana na'ibi ka dinga hankolan rigima da liman dan ka zama liman. Ko? So zaman sa na'ibin laifi ne? To me yasa zai tada hankalinsa? Ai? Na?
Laifin limaman ne dan ne rayuwar su.
Ko da
Za ka yi
dan limamai, to ai daman can shi daman can da na'ibi da ladan sun fi shiri, saboda liman duk su bin yake cuta.
Kamar su kan mata yawa a kan shi.
Abin da yasa liman ya fi zaluntar na'ibi, saboda ai shi ne ya fi kusa da shi, shi yake neman kujerarsa ai. Yau da haka shi sa dole zai hankolan ya danne shi. Shi ko ladan dan kallo ne a cikin su biyun, sai dai duk wanda ya fi, in shi ma baya samun kyautatawa sai haɗa kai da na'ibi.
Haka suke yi.
Yauwa, in ko yana samun kyautatawa sai dinga cewa na'ibin nan baya gode wa Allah duk abin da aka yi masa, kamar yadda jiya radio wani ke faɗa.
Shi kuma na ibi kullum zargi. Zargi shi kuma kullum na ibi.
To ai saboda liman kullum sallah yake, bai taba cewa da wahala ka samu liman dan kansa ya ce da na'ibi a ya kamata dai kai ma kai sallar nan dai, kuma ya ga ya zo ya bi shi ya ce a'a ya kamata dai sallar nan kullum na yi, ai kai ma kamata ka dai karɓi sallar nan, ya ba shi dama, kuma ya ga liman ya zo cikin mamu ina bin sa sallar da gaske, ba ya ba shi kuma ya bi da shi ba, a'a ya bi da yana tare da shi. To in ya riƙe limancin da ya riƙe wuta baya sakin ta, sai tsautsayi ya same shi, ko ya mutu ko ya kama rashin lafiya ko ya tafiya.
Ala, amma in na ibn ya karɓi matsayin sa, ai ba za a yi rigima ba. Ma'ana gogayya yake son yi da liman.
To ai shine abin da ake cewa a nan, idan dai kana matsayin da shari'a bata ki shi ba, ka hakura da shi mana. In Allah ya yi ka na'ibi, tunda na'ibin da liman ne, amma sai ran da liman baya nan, to mai na rigima? Ka ƙyale shi wannan.
Aka ba shi taki buhu ɗaya ko buhu biyu, shi wancan bai liman.
To ba lokacin sa ba ne, sai ya haƙuri. Ran da tsautsayi ya sa limamin ya mutu ko ya samu ƙarin wani masallaci tafi, kaga shi da liman ba shikenan ba.
Ai to.
Yanzu ba ma haka suke ba. Idan ya ga an gina masa wani masallaci da wannan shi liman.
Eh.
Saboda son zuciya.
Eh.
Sai ya dawo wani sai ya liman ɗin. Shi wannan dai na ala'i.
Eh, to duk wannan ba dama ya samu ba, in aka ce ba a yadda ba sai ya samu dama zai wannan ba. To la tadlum minhu, kada ka nemi Allah an yi khurjaka min halatin, ya raba ka da wani yanayi la tukrahu shar'an, wanda a shari'ance ba laifi ba ne wannan yanayin da ka samu kanka, liyasa amilaka fi ma siwaha, dan ka samu wani aiki daban ba wanda kake kai ba. Watara bi jahalika anna isti'malahu iyyaka fi ma siwaha ajdara wa aula, ka dinga ganin bisa jahilcinka, ka dinga ganin kamar inda kake son ka koma yafi inda Allah ya aje ka. Wata za'abu, ka dinga tsammanin cewa anna tahsilaha, samun wancan matsayi, la ya ta'atta min ghairi ikhraj min hadhihi, sai wanda ya fita. Kamar misali, wannan yana sanata misali, ko yana reps, ka zo ka ce sai ka jefar da shi, sai ka ci zarafinsa sannan za ka a'a, tunda dai shari'ar ƙasa ta yarda kai kana da dama ka yi takara, ba sai ka zo ka takara ka ba. To me yasa in za ka yi takara sai ka nemi ka ɓata wannan ko ka ci zarafin wannan? Ko kuma wannan ɗan majalisa ne, kai ma ka za ka yi majalisa, kana son ka tsaya takarar majalisa, sai ka dinga cewa ai wannan zaman banza yake a majalisar nan, ya kamata a canza, babu wakilci. Ko ya ce abin da ya sa shi yanzu ya fito mutane suke son sa, makareci, mutane ne suke son sa ya zo ya takara, da haka ya zo yake yin takara, yin mutane ne ba yin sa ba ne, jama'a su ce suka sa shi, kuma saboda suna ganin ba su gamsu da yin wannan ba. Ku dai ji kamar da ake tallan cibiyar da Bunkure, ko kuna ji ai a radio yadda ake tallan cibiyar da Bunkure, wannan ya zo ya ce dan me za a dinga wani dingayi kaza kaza ba daidai ba, kuma ce a'a wannan san zuciya ce, wannan ma yayi, wannan ma yayi, wannan ma yayi, wannan ma yayi, ko to me dalilin da sai kai wannan dan kai wannan? Me yasa? Me hasararka? An fahimta? Me yasa dan zaka yi takara ta kowane irin mukami sai ka ci zarafin wanda yake kai dan kai ka samu? Me dalilin ka? Kai masa sai to dalili kawai nema ce ka nema, sai ka zage shi zaka nema, sai kai masa sharri. Babu laifi ka ce ni abin da yasa nake so saboda ban gamsu da yadda abubuwa suke tafiya ba, ni kuma ina son in yi, ina da damar da zan iya fiye da wannan kawai. Kaga wannan babu laifi. Shari'ar musulunci ta yarda, malamai sun yarda cewa ka zo ka zuga kanka, ka yabi kanka, ka yabi matsayinka, ka kwarewa ka, duk shari'a ta yarda da wannan. Amma zagi da cin mutunci da kage da sharri, ko da ke ba washi ya ce kyan faɗa kage. An fahimta ko? Eh mana, wai kyan faɗa kage. Wani mutum ne da matar suke rigima, shine sai ya shi haɗa mata da ƙarya, shine aka zo, ai wallahi ita ce da Allah kyan faɗa kage, wato zan zai fi maka sa'a. An fahimta ko? To kun fahimci wannan? Falau aradaka liqurbihi lasta amalaka fi ma tahawahu. Falau aradaka, idan da Allah yana son ka da cewar wannan yana son ka da wannan, lasta amalaka fi ma tahawahu, sai baka wannan abin da kake so din, min gairi ikhrajin, ba tare da ka je ka fitar da wannan daga cikin halin da ya kamata ba. Min hadhihi shine bi an yaj'alaka raqiyan fi darajatil qurbati ila zil ifdali hina ingima suka fi buhuril ashgali. In Allah ya so sai ya zama da cewar ya fito maka da wata hanya, wallahi akan bin Allah ne, sai ya fito maka da wata hanya da zaka samu daraja a wurin Allah mai girma fiye da wannan. Daga kada ka zama kana rigima, wannan duk akan hasada ake zance. Allah ya ba wani mutum wani matsayi, kai kuma ka zo ka dinga rigima da shi akan wannan matsayin da Allah ya ba shi. Ka dinga ƙoƙarin hakilo sai ka laba shi da wannan. A'a, nemi naka wannan. Inda Allah ya so sai ya baka wannan, tunda ya hana ka to hakura da wannan da ya hada ka, ka ɗauki wannan. An fahimta? To ya ce la tadlum minhu, kada ka nemi daga wurinsa Allah kenan, an yi khurjaka min halatin, ya fitar da kai daga wani hali, liyasta abilaka fi ma siwahu, zuwa ga wani hali da kake ganin kamar shefi.
Falau aradaka, idan da Allah ya soka da cewa ka zama yanda kake son, lasta amalaka, da ya baka dama a wannan abin da kake so, min gairi ikhrajin, ba tare da ya cutar da wannan ba.
Ko da musiba ce, ko da musiba ce.
A musiba wa yake sauta? Ka taɓa ganin mai san musiba ba ma hukaci ba? Ai ko wancan da yake to Allah ya koro da yunwa ta samu rago ce ta maki illan kalgo. Ai kaga da ya ce Allah ya koro da yunwa, malukin sai ya ce Allah ya kiyaye. Ai kaga shi yana cewa Allah ya koro da yunwa ne dan ta samu rago ta maki, saboda shine baya motsi, da haka Allah ya kawo yunwa sai maganin sa. Ka fahimta ko? Amma ya zai mutum shiga musiba kuma ya shiru? Ai laifi ne ka shiga cikin musiba kuma ki neman fita.
To da jarraba da musiba ɗaya ne ko da bambanci?
Duk ɗaya ne, wajibi ka fita.
Wanda kamar na ga annabi kamar yana nufin suna can da yake cewa man yuridillahu bi khairan yusib min.
To a'a, dan annabi ya ce man yuridillahu bi khairan yusib minhu, gurgudan imanin ka gurgurdan musiba. Dan Allah ya tsira ka cikin musiba ko dan ka samu kanka cikin musiba, ai wannan musibar abin da yake nema da kai haƙuri da fita. Ba sai ka ce ka shiga cikin musiba ka ki fita ba. Yomi sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Ba dan ka fita ba ne ko ba sai da Allah ya samu maka ba, ya jarbe ka a kuɗi, a abinci, a wace ce, a wace ce, ya ce amma a ƙarshe sai su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh to haka ashe kenan ba to ake ka zauna a cikin musibar ba. In Allah ya jarrabe ka ba sai ka yanzu idan tsotsaye ya sa ka samu kanka da wata tsohon mota, su kuɗin da ka samu tana kana kashe su a wajen bakaniki, sai ka haƙura ka tabin Allah da haka. Idan takababban Allah ne, kana taimakon bakaniki ka kuma kana shan wuya, ba sai ka tarkata motar ka siyar ba, in ya so ka je ka nemi mashin ka siya, eh sai ka sauƙi. To sai ka zo ka ce ai tunda Allah ya kaddara mun mallakan motar nan ba yadda zan yi da ita, ka ta shan wuya. Eh a'a, sai ka je ka sai da motar, sai ka je ka sai mashin, sai kuma ka shiga neman taimakon Allah ka sai. Nan abin da ake so gwada maka banda hasada, hasada ce kawai ake so a nuna. Kada kai hasada akan wani da Allah ya masa wani abu, shine kawai. To ma aradat himmatu salikin, cewa wanda yake salik, abin da kace saliki mai sanya bi Allah, mai sanya shiga tsarin nagartattu, shine salik. Wato wanda yake so ya zama ya bi Allah, ya zama nagartacce, ya bi rayuwa mai kyau, shine salik. Wannan kalma ce da sufaye suke amfani da ita da kuma masu zuhudu. Abin da kace suluki shine wanda ya kama hanyar bin Allah, hanyar da zai samu kusanci da Allah, hanyar da Allah zai so shi. To shine ya ce ma aradat himmatu salikin, wanda yake yana da rauni a cikin hanyar da zai bi ya samu kusanci ga Allah, to shine an taqifa inda ma kushifalha, shine mutum ya tsaya iya inda matsayinsa yake. Min al-asrar wal anwar li zanniha annahu gayatul maqsud. Kamar misali, mutumin da zai iya tashi yayi sallah raka'a 10, sai ya raka'a biyu, sai ya dinga jin cewa ya yi ai wanda ba ya raka'a biyu, wani ba iya raka'a biyu, sai ya dinga ganin kawai raka'a biyu nan ta ishe shi, alhali zai iya rabuwar raka'a 8 din. Kun gane cewa wato ka ɗauki abu mafi kankanta ka riƙe, ka dinga ganin wai wanda ya ishe, kamar yadda Bahaushe yake cewa shi aljanna ma dai in ya shiga aljanna talakawa a lahira ko ai ta ma ishe shi. Amma da a duniya ne aka zo aka ce da a baka miliyan 1 da a baka miliyan 1000, ba zai ɗauki miliyan 1 bai na kallon miliyan 1000. To ya ce shine ya ce ma aradat himmatu salikin da ifal himma. Saliki wato mai ƙoƙarin ya ba Allah wanda yake da raunin himma, shine an taqifa inda ma kushifalha, ya tsaya iya inda yake ganin iya ƙaramin tunanin sa yake ganin shine bin Allah, ya tsaya a nan. Min al-asrar, na sirrin da Allah ya buɗe, wal alwar, da hasken da Allah ya bayar, li zanniha annahu gayatul maqsud, ya dinga ganin kamar iyalan kuma ya kare a nan. Illa waladatu hawatiful haqiqati. To duk mutumin da ya ɗauki karamar hanya, to sai haƙiƙa ta kira shi, ma'ana sai ya ji wani kira daga zuciyarsa ko daga tunaninsa cewa Allazi tadlubu amamaka, cewa kai ya kamata ka bar nan. Kamar misali mafi sauƙi, dan kasuwa sai yana sai da gora a baka, ko yana sai da rake, ko kuma yana sayar da abin nan ɗan malili ne, ko ɗan mai roki ya sun sa ɗan tsurku ne, wani ne wannan da ake sai da shi a ɗan jakar a cikin bukiti, ɗan kuli kuli kulin nan wanda ake sa da eh a'a, wannan da ake sai da shi kuli kamar kubul kubul a bokiti roba, ba su ƙwararru, eh, ba burburu ba, wannan abin da ake yin sa da fulawa ake, ba cincin ba, wannan dan abin da mutane ba shi shaka ba. Wannan fa talaka da ake sai da shi ko biyu ne ko awara, yau awara, eh, so awara nake so shi da ka tunota awara, ba taɓa cin ta ba sai da ake ta ba, amma ina sa tallata. To misali mutum na sai da awara, to idan ga sai da awara, a ce da shi kai ka tashi daga sai da awara ka je ka sai da wani abun kuma da zaka kara ka tara kuɗi, ya ce shi awara ta ishe shi. To ina sai da awara nan da zaka tambaye shi, zuciya tana da burin ya ga wata mota dalle ta shige yana son ya siye ta, to sai ka ce to da awara zaka siya ko kaga ba zaka sai da awara ba. Da haka shi ne yake cewa duk yanda mutum ya zo ya ɗauko, kamar misali na zo an ce da kowane musulmi aƙalla ya sauka duk kwana 40, to an yaji mutum yana sauka a kwana 15, sai kuma ya dinga ƙoƙarin ya dawo 15 ɗin, ko idan an ce kullum ya karanta izufi 2, to in yana karanta izufi 2, sai kuma ya ga wani yana karanta izufi 20, to a ransa ya fi son can. Dan adam duk yanda ya kai kawo komai kankanta abin da yake jin ya ishe shi, in ka bi shi a hankali yana son fiye da shi, amma kila tunaninsa ne ya ƙi ya gaya masa ya kamata ya bar wannan matsayin. Kun fahimta? To sau da yawa idan mutum yana bin Allah ya saba yin raka'a biyu, to wannan raka'a biyun da yake yi da yana da tunani mai zurfi zai ji ana nuna masa ya kamata ka wuce raka'a biyu. Duk wani aikin alheri da kake dan kankani, inda kana tsayawa ka nutsu, hankalinka zai gaya maka ya kamata ka wuce wannan, amma ba za ka ji ba. Saboda me? Saboda kwakwalwarka ta rufe akan ta gano wannan ɗin. Kamar yadda zaka samu misali mutum yana wata sana'a wanda ya kamata sana'a nan ya haɓaka ta, amma kullum sai ya dinga tsayawa a wannan ƙaramar sana'ar, tunanin sai tashi ma ya nemo wata fita, kai alhamdulillah wannan ta ishe ni. Sai ran da musiba ta cin masa aka wayi gari ya zo ya zama na cewa wannan kuɗin da yake ganin kuɗi ne, in ya shiga wata ukun kuma sai ya ga wannan kuɗin ma gaba ɗaya za su mule. Kamar musulmin da yake da tireda, nan ce kaga tunda kana tireda ka dinga tara kuɗi yadda za ka samu kuɗi ka je ka buɗe kanti, sai ce kai in dora kai na wahala wannan ishe. Sai ya lakito aure kuma yarinya tana cewa za ta yi ai anko sai mata a zo, sai an gama auren sai ga bai da kanti kuma sai ya soma cewa ya aure mai kashin tsiya, bayan shine mai kashin tsiyar kuma ko. To shine yake cewa ma aradat himmatu salikin, duk lokacin da himma ta wani mutum mai rauni wajen bin Allah da inda take tana jin cewar an ta kifa inda ma ku shifa laha, cewa ya tsaya da iya bauta Allah ya kankanuwa ba tare da yayi mai zurfi ba, to in yana kan wannan kalmar ibadar, illa wa nadatu hawatiful haqiqa, sai ya ji kira daga wurin Allah wanda yake ba zai ji shi da ya ga mai magana ba, cewa Allah zai tadallubu amma maka, cewa inda kake son zuwa yafi nan, ƙara gaba. To shine ana yake cewa wasiru ilallahi ta'ala, tafiya wurin Allah la yantahi abadul abad, ba shi da iyaka. Wanda yake so ya zama kusa da Allah, to ba shi da ran da zai ce shi ya gama aiki. Misali ka zo ka ce ai tun da dai zakka ta ishe ni, kawai ka dinga yin zakka kawai duk shekara ka yi zakka. To da kake yin zakka kawai duk shekara, ai kuma akwai wani aikin alherin da zaka yi da dukiya kuma wanda yake ya kamata shi ma ka daga. Kun fahimta?
Wato abin da ake magana, duk mutumin da yake son ya samu kusanci da Allah subhanahu wata'ala, to kada ya ɗauki wani ɗan ƙaramin aiki ya ce zai tsaya kansa, a'a, yi ake ba iyaka. Kamar yadda mai neman kuɗi bai taɓa yin ƙasa ba. Ko ka taɓa ganin mai kuɗi musamman ma a ƙasashe irin namu wanda ya ce shi ya haƙura ya haka ya tsaya? Babu. To duk wanda ya kama hanyar da zai je wajen Allah yake neman Allah ya so shi ya kusa da shi, kada ya tsaya akan wani ƙaramin aikin alheri. Duk wani aikin alherin da ya san Allah yana so yi shi, sai idan ba zai iya ba.
Malam, kuma mutanen da yake za a hamu da amma da adam kuma wa in amma.
Shi ne in aka samu wanda ba shi da himma da ka zo ka yi wanda ba za ka fara ka watsar ba, gwamma ka tsaya mai ƙwaya zai yi ba. Shi ake zance. Ka fahimta ko? Yawwa, aikin da yake da ka zo ka fara ka watsar, gwamma ka ɗauki ƙanƙan za ka dinga. Ai wannan ana magana ne akan masu rauni. Yawwa, kai yanzu in aka ce ga harkar da ake samun miliyan 1 ga wanda ake samun ₦100, wacce za ka dinga yi? To shi ne ya ce wasiru ilallahi ta'ala, zuwa wurin Allah, la yantahi abadul abadi, baya karewa. Wa darajatu taraqi ilaihi, darajojin da zaka taka zuwa wurin Allah wannan kuma la tuqsa, ba ta da iyaka, wala tuhsa, ba za su kirgu ba. Wa kam min salikin, zaka samu mutane da yawan masu son kusanta da Allah, shugila bi badi al anwari al asrar, su dan ɗauki dan abu dan kankane su tsaya akan su ci gaba. Sannan wa bi khawariqil adati al aali al karamati, sannan kuma ga wani abu wanda yake na ɗaukaka daraja na karama babba sai su tsaya dan kankani. An fahimta ko? To shine sai ce wa zanna annahu balagal gayatil quswa, sai ya dinga ganin kamar ya kai ƙarshe. Wato da yawa wani lokaci mutum yana bin Allah sai daga ganin wani ɗan bin Allah da ya riƙe sai ya ga ta ishe shi, alhali kamata ya nemo ƙari. Yace walam ya alam anna al maqsud al asali ghayra mar'a, alhali bai san cewa nan da yake ganin ya kawo to akwai raguwa ba. Ah, yanzu mutumin da ya je digiri na ɗaya sai ya ce shikenan, in yana da dama sai ya tafi ya masters, in yana da dama sai ya tafi ya PhD, in yana da dama kuma sai ya je zama professor. To kaga kullu yana ƙara gaba, kullu yana ƙara gaba, kullu yana ƙara gaba, amma ya ni wannan ya ishe ni. To shine abin da ake cewa kada ka da wannan. Ala tara anna Allah ta'ala yaqulu li a'rafi khalqihi sallallahu alaihi wasallam, dubi yanda Allah ya gaya wa wanda yafi kowa sanin Allah a halittarsa, shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa qur rabbi zidni ilman, Allah ya ƙara min ilimi. Ashe kenan ba ka da, in ya zama na cewa ilimi an ce ba shi da iyaka, ko ma ba shi da iyaka. Saka kada ka yadda ka ɗauki ɗan ƙaramin abu ka ce ya ishe ka, a'a, sai kai ta yi sai illa ma sha Allahu kawai. Allah kuna gani abin da ke nufi. Na? Ka zama mai kana fara da tunaninka, yanzu kai ba tela ba ne ko ba tela ba ne kai, kuma ka zo ka ce kai za ka yi takarar hawan ɗan majalisa, ba ƙala gaba kake sanyi ba? A to kuma ta kwatse maka.
Kun masa wanka. Kun masa wanka.
Eh, an masa wanka ta sake rushewa.
Kun masa wanka. Eh.
To haka ya sake kuma shiga cikin abin nan, allura ta faɗa teku, sai ikon Allah kuma kenan.
Sai a yi saurari.
A yi saurari?
Eh, an ce ki saurari.
Ya saurari ne da shi. Kai ba ɗan municipal ba ne? To za ka iya dukan jan zakara ne? Ha, zo ka za ka ba kai za ka kawai ga kula kafi.
Ai tarbiyyar malam ma muka ɗauka.
Ta me?
Idan an zo za a ga cewar kamar yadda an zo ana yi za a yi kamar gwamna zai yi za ka ajiye ko ga wannan gwamna ya ce yana so za ka ajiye wannan, to ma irin wannan layin muka za mu tara.
A'a, kada ka yi garajin cewa don baka gama ganin inda zan na tsaya ba tukunna. Kada ka je gaba kanka ruwa a hanya. An fahimta ko? Kullum so ake yi kada ka tsaya ka yi gaba, kada ka tsaya ka yi gaba, kada ka tsaya ka yi gaba. Yace wala tabarrajat zawahirul mukawwanati, cewa kai wala tabarrajat, ma'ana tabarrazat zawahirul mukawwanati bi zinatiha wa zakhrafaha almulhiyati al asrariha. Kada ka yadda Ka rudu, kada ka yadda ka rudu da zahirin abin da kake gani na ƙawalwalniya. Ala wanadatu khaiquha bilisani ahwaliha, to ka sani cewa wannan abin da kake gani yanzu yake burge ka, to lisanin harshen sa na lisanin hadina to inna ma nahnu bi zawahirina fitnatun, to mu da kake kallo fitina ce, nabtunul agamari al asrari, waɗanda idan su ya ribe ba sa gano sirrin Allah, to su a nan za su faɗi. Fala takfur, kada kafirta. Abin da ke nufi a nan, kada ka yadda da wani matsayi da ka samu duk daɗin sa ka ƙi ci gaba. Kamar misali, kun san wani lokaci da aka kori hedimastoci suka koma mallam makaranta suka bar aiki, ko lokacin da suka ci giriritu suka je suka zama malaman makaranta, sai suka yi ta samun ƙarin mukami, amma sun ƙi su je su ƙara karatu, har suka je suka zama hedimastoci. Ko ana nan sai aka zo aka ce to waɗanda suke da girintu ba su cancanci su zama hedimasta ba, sai wanda yake da digiri. Da haka duk ɗan girintu sai ya koma teacher. Ko da haka sai aka yi wannan digiri, sai ya zama da gaba ɗayan hedimastocin da suke kan girintu suka zube saboda ba su da digiri. To kaga da tun farko da suke da girintu ɗin nan suke malaman makaranta, suna koma makaranta, suna samun in service, suna karatu, suna yin karatu, su yi NCE, su zo su yi digiri, su yi kaza, sai ga abin nan. Kamar misali a banki an taɓa yin wannan. Waɗansu tun daga firamare da suka gama karatun firamare aka ɗauke su a banki, suka dinga samun girma, suna zuwa kwas ƙasar waje, suna zuwa ina ne, ana ƙara musu girma, ana ƙara musu girma, har suka je suka zama manyan manajoji. Kawai sai aka zo aka ce ai yanzu sai wanda yake da digiri. Kawai sai aka ga mutum yana can sama sai a shillo shi ƙasa, sai ya ji haushi ya bar aikin, wani kuma ya mutu, wani ya samu paralysis. To inda tun farko lokacin da yake wannan dama ya yi ta amfani da wannan dama, yana ƙara kwas, yana ƙara kwas, yana ƙara kaza. Kun fahimta ko? To shine abin da ake nufi. To kada ka yarda cewa duk wani abu da zai zo ya baka sha'awa na yanayin da kake ciki, kada ka haƙura da wannan, ƙara gaba. Kun fahimci abin da yake nufi? To shine sai yake cewa fala ta ta'allaka bi zawahirina, su komai ka gani da yake burge ka ƙarami, to zai dinga jin hankalinka cewa kada ka idan hankalinka ya tafi akan wannan abin da kake gani. Wala ta gafal bina an rabbina, kada ka manta Allah. Wala taj'alna shirkan ma'a malikina, kada ka hada mu da Allah. Wato kada ka yadda in ka samu kuɗi ko ka samu mulki ko ka samu ɗaukaka, wannan ɗaukar da mulkin kuma su saka ka dinga ganin kamar Allah ba kowa ba ne, ko ka dinga ganin kawo ki sai Allah akan komai, ko ka fi ƙarfin hukuncin Allah. A'a, kada ka yadda ni'imar Allah ta saka ka mutunce wa Allah. Kun fahimta? To nan za mu tsaya. To
Amma mutum ne suke yin irin na gwangwan.
Irin
Irin yan gwangwan ɗin nan masu jari bola. To duk wanda ya ba su 100,000, idan wata ya yi za su ba shi 10% na 100,000. To wannan kuɗin nan ya halatta.
Ba an ce 10% ba? Ai an riga an ce 10% ko 20%, ai inda matsalar take cewa ka yi fixed, ka ce zan baka 10,000, to 10,000 na aka ci 5,000 fa. Ka gane bambanci? Kullum idan ya zama an ce 10%, 1%, 9%, wannan ba laifi a kansa. Inda laifin yake, zan baka dubu kaza ka auna, to wannan baka samu fa. To shine ba da shi ba.
Malam, bayani game da cewa wanda ya tsaya wa wani ɗan siyasa ya ci zaɓe don ya samu wani abu, ran lahira Allah ba zai kalle shi ba. To ni karatu a rediyo ne na ji wani yana yin sa, ban san ingancin abin yake ba.
Ah, to kai ma da kaji?
A shi wani ya faɗa haka cewa wai ran lahira Allah ba zai kalli ɗan siyasa ba. To shi ne nake so.
To, ai abubuwa ne kala biyu. Akwai hadisi da annabi ke cewa ta isa Abdul dinar, shine cewa Kamala wani mutum baya dan ka samu wani abu. Idan baka samu baka shiga zagin sa da tsine masa kamar yadda 'yan siyasa suke. To shi na jin yake nufi. Ko kuma ka mara masa domin ya ci nasara dan yi abin da ya dace.
Amma dan buƙatar kanka kawai dan ka samu kuɗi.
A'a, buƙatar kanka ai kala biyu ce. Ka mara masa baya dan ka samu aiki kai ma, ko dan ka samu kuɗi. To ai dan da buƙatar ka shi sa kai ma ka taimaka bukatarsa. To ai babu komai. Inda laifin yake shine in baka samu biyan buƙatar ka baka zo kana tsine masa albarka ko? Ba da rigima take. Kamar yadda ina tsammani yana magana ne misali kamar yadda suke cewa mun tura mota ta bule mu da hayaki. To shine.
Salamu alaikum.
Ka gane wannan? To ina jin akan wannan yake zance. Yawa. Shi ya haɗa shi da wancan hadisi. To.
Aka makalla. Akwai magana da aka yi wani ba Allah. Yake kan za mu yake da za mu yi tambaya ne yake ba ko. Yake to tsakanin da malam zan tambaya ko a jama'a tambaya yake a yi a jama'a duk ba ko. To kuma Allah bai sa na ga samu da kuɗi. Kamar misali da aka yi sai kamar tambayar da yake a tambaya masa.
Tunda ba gan shi ba sai ka kula ba ko? To.
Shi ya yi wani abu. Yake gaskiya yana yin azumi a ranar da Litinin. Kuma yakan tsaya ya ƙoƙarin da Litinin. Amma da gyatumarsa ba lafiya idan ya gaishe ta sai ya gaya wa iyalinsa su kula da yake su fita neman abincin da ba sarki ba. To in ya dawo sai a maganar nan da ta wasu ke wani tuzo ne a damunsa a bayansa. Yana duba shi gaba a kula da sai duk tsutsa a bayan da ta abin hankalinsa ya tashi. To aka maka lafi to wani abu yana yin abin da yake kuma iya ƙoƙarin ya ta addu'a Allah ba zai to amma abin yana damun sa a zuciyarsa. Yake to
Me yake damun nasa a ciki?
saboda ya ga wannan abu da yake bayan sa tsutsa nan da ta tare a bayansa matarsa ba ta kula da ita ba. Suke to shi kuma shi ne abu da ke damun sai ke to da aka magana sai ce shi ne sai ce don Allah ya kai mata ne.
To ai ita matarsa ai ba sharaɗi ne ta iya kula da babarsa ba.
Na?
Matarsa ba dole ne ta iya kula da babarsa ba.
Na? Eh?
Matarsa ba dole ne ta iya kula da babarsa ba.
Na?
Mai yiwa saboda ba za ta iya yi ba.
Na?
Amma mai yiwa ƴarta ko ƙanwata za ta iya kula da ita.
Na? Na?
Yawwa.
Na? To shi ne zai kuma da yake ga duk wanda ta riga da yana kula da tata shi yana kyautata.
Ina neman ramuwa kenan.
Sai to yaya wannan al'amari ke
Ba abin da aka ne duka hargitsa shi.
na?
Idan magyatumarsa ta riga mutuwa, gyatumarta ce ba ta kula da ita kenan, ba gyatumarsa ba kenan.
Na? Suna da duk kowanne yana masa a daidai gwargwado.
To ban gane ka sake bayanin naka ne duka hargitsa shi. Sake bayanin da farko, sake yin tambayar.
Na?
Sake yin tambayar.
Tambayar wato kamar da yake a kula da ita masa, to sai fita neman abinci kuma
Yace da matarsa ta kula da gyatumarsa.
yau saboda ba ta jin daɗi ba lafiya.
To, to,
To kuma sai fita ya dawo kullum in suka gaisa ya jiki da sauƙi, to ran mutu a dawo lafiya. To ana haka ana haka sai akwai har sai rinka jin wani abu bayan sai ina damunsa. Sai duba ya ga duk tsutsa a bayan ransa ya ɓace ɓace kuma ga yana wannan abubuwa kamar za ka misalin ɗan ƙwayar nan wanda yake kyautatawa uwarsa kuma wannan yana azumi a zamar da Litinin da abu shi kuma yana
to shi me yasa baya zuwa ya duba babu tasa?
suna gaisawa amma sai amma baya ɗaukar su duba ya gaisa jikin yake jujjuya sai ya ce da wa ta dinga kula da
A gaisawa me yasa baya duba lafiyar ta kai ta asibiti? Yo, dan me zai ce matarsa? Ai shi ma in ya ce matarsa ta duba uwarsa, sai ya dinga ɗaukar uwar ta sai kai ta asibiti likita ya duba ta.
Na'am, na'am. Ya kira likita da likitan da ya ba da suka ga wannan abu suka ɗauke ta likitan suka kai asibiti aka duba. To shi ne ke tunanin wannan abu da ya gani sai ga wannan kuma abun ina da yake tunani to yaya kenan zai yi
Ba sai a ce ba komai, Allah zai yafe masa.
Na'am, Allah saka da Allah saka.
Yawwa, shikenan.
Sai dai kuma kamar magana da aka yi maka layi akwai wani ba Allah shi ma da aka yi masa tambaya da aka yi masa tambaya sai ce a'a ai abin da ya samu da ya dace kamar wani yaro da yake An tada sallah gabas sai yamma.
To. To.
Sai mai gida ya tambaye shi, ya ka san inda kai sallah ko ke gano sani? Sai ce ya ba ni fili a Abuja. Sai wani ya 10,000, miliyan 17. Sai wani ya 15, sai yanzu zai ba ni kuɗin sai siyar masa. Sai mutum ya ce to ya kai haka? Sai ce ai da Allah ba sarki gobe gani ba ni unguwa a to shi ne wani ba Allah da aka masa tambaya kamar yana takara ta gwamna, sai aka ce zai samu taimaki ce to ai haka in ya samu ya yi sai ya sa Allah ya ce to shi ne akar magana kuma wannan haka ne ya abin ya yi daidai.
Haka ne yayi.
Na'am.
Shi kenan. To kai eh kullum idan mutum ya ji hasada akan wani sai ya wancan mutumin addu'a, shikenan. Kullum babban maganin hasada guda biyu ne, wanda Allah ya wa ni'imar nan kai masa addu'a akan Allah ya taimaka masa, ko kuma ka dinga yi wa musulmi kullum addu'a. In dai kana yi wa musulmi addu'a kullum, to Allah ba zai sa maka hasada ba. A gashi na ranka.
Akan wakallahu, wani bawan Allah ne shi kuma yana da mata biyu. Sai samun matsala dai sun kai ɗaya. Kusan dai sun ma da ba da komai.
Na?
Sakin da babu komai a cikinsa.
To,
Ya yi ɗaya bayan ɗaya bayan a wajen har guda uku gaba ɗaya.
yayi ganganci.
Sai kuma suka sake rikicewa da ɗaya ita ma.
To, eh,
Ita ma ta shiga wannan layin. Amma dai sai ya kama musu gida a wani guri suka haihu da sauransu. Sun sake auro wata kuma ita ma ta ƙi zama. To sai ya shiga musiba gaba ɗaya.
yayi kyau. To me yasa bai zo da ya tunani yadda yake shiga wata rigima ba?
Ƙoƙarin da aka a ja hankalin da yake da sai kuma da ya shiga musiba da ya shiga ya shiga ne ko ƙarshe dai sai aka ya da matan ma gaba ɗaya gida.
Yayi. A saki ba komai. Ah, yau mutum da yake cikin musiba, ka za ka yi masa fatawa ne ka ce wani saki uku ko? Ko ba shi yake, yau tun da ya dawo da su sun dawo ko? Sai suka da ke Allah ya gafarta musu ba shi kenan ba. Wanda ya shiga cikin musiba Allah ne da mazai, ai duk wanda ya ki wa Allah abin da yake so sai Allah ya jarraba shi da musibar da baya tsammani. Ka fahimta ko? Eh to. Da haka auren su yana nan kawai. Dan ka koma waɗannan sake-saken da ya duk in ka bibi su ba daidai suke ba. Su mutane yanzu ku kun fashe da dariya akan wannan abin da ne ha wato za ta ada da mace mai saki uku. Amma da za mu koma a kirawo matan, a kirawo shi a tambaye su yadda aka sakin, sai ga sakin nan ba daidai suke ba. Da ku wannan kuka gani, zahirin kuka gani. To bismillah liman.
Akan wakan lawa, wato akwai wani kamfani na China.
To yanzu banda abin liman da ka balle ko da ke ku limamai shine bin Allah a ganku haka yadda hali.
Akan kala, akwai wani kamfani ne na China.
Eh.
Su suke zuwa da fati na jakuna.
To.
Su suke kiran matasa su ne masa aiki. Wannan bai tafi bana masu na ya da ya da fata ta koma ta zama waɗannan kwano.
Mm.
To, akwai wani masallaci a kusa da unguwar. Sai suka kawo wani malami yana karantar da su.
Mm. Mm.
Sai ba su wata wannan aikin haramun. Kuma da wasu akan rashin wannan aikin ya sa ayyuka suke zai marasa kyau.
To.
Samun wannan aikin sai aka ɗan samu rufin asiri.
Irin manyan shehunan malaman nan ne waɗannan da ilimin su ya wuce hankalinsu. To, ya haramta jima fatar da ki?
To sai ya zo ya haramta. Ya haramta Eh, wasu daga cikin matasan da suka yi haram suka yarda ɗin haramun ne.
A'a. Eh.
Don haka sai suke tunanin su nemi ɓangaren mata.
Ya yi kyau.
Kuma suka ce ƙarya ne, suka ci gaba da aiki.
Sun yi daidai.
To wannan abun ni kuma sai aka zo aka same ni.
To, a ƙaramin kallon. Shi ne ni kuma ka zo ka same ni ga Stockholm. Yawwa.
Farko akwai malamin da yake karantarwa, mace ce ko tana karantar da matan aure gun ƙauye ne.
Mm. Mm.
To su suka je gun suka same ta.
Mm.
Sai dai kai abin da za ka ke cewa ni ma ya ce abin da ni ma abin da kake cewa.
Ni ne mai iya cewa kenan. So, bari ce ɗin kuwa. Wancan abin da malamin ya fatawa kuskure. Wane ne ya hana je mai fatar jaki? Wa ya hana? Irin mutanen da ilimin su ya fi ƙarfin hankalinsu.
Sai wauta kawai. Ai haramun yayi wannan fatuwar tasa. Ka kaddara ma haramun ne. Mutane suke shan ƙwaya, suke hauka, suke shikiyanci a gari, suka samu aikin da ya raba su da wannan. A suka ba su. Ibnu Taymiyya ba ya shige ya sami yan magol suna shan giya ba. Aka ce za a hana su, in kun hana su shan giya kisan kai za su je su yi, gwamnati su dinga shan giya je ne kisan kai. Ka kaddara ma, to wai me laifi a fatar jaki? Wane ne ya ce ba za a sai fatar jaki a je me a yi takalmi ba? Eh, kai ba kai da Bulugul Maram ba, ayyuma ihadin dubiga faqad lahura, fatan mushe ma an je mai ta tsarkaka, bare ta jaki. To shi jaki ba sa cikin lissafi, cin naman sa aka hana, ba fatar sa ba ko? To ya da malaman da suka ce cin alade Allah ya hana, bai mana magana fatan alade ba fa, shi kuma ya da su. Kai da wannan ya ja musu masifa kawai, su koma aikin su, su rubu da shi wannan karatu ne. Ai maganin sa kawai a ce Allah gafarta malam da ko mana littafin da ya wannan bayanin, dan kada ka je a fara masa fito ma ya fara mutane dogon karatu kama hauka da bori. A ce Allah gafarta malam wannan fatawar da kai a wani littafin, dan muna buƙatar mu je mu gani. In za ka kashe babansa da shi ba zai ɗauko maka littafin. Kawai karatun nan ne na ka kitabun ra'asi ne halakar da mutane. Ba haka ba ne, su koma aikinsa gaba ɗaya, ba wani haramci. Ka fahimta ko? Yawwa, da yayi motsi shi malamin a ce ya nuna wajen da ya karanta, sai ka ji ya so mu cewa ya fatan mushe, kaga ya shiga, sai a ce fatan jaki da ka faɗa za ka ɗauko. Allah ya kiyaye. To
Mutum da ya yi wasa da azumi da na farilla, a madadin yin guda 61 bayan sallah, ya ga cewa zai iya ciyarwa, ciyarwar nan ma sai samu wasu mabukata, sai ɗauki buhun shinkafa guda, sai ba su a madadin azumi 60 kawai da ya kaya. Ya halatta?
Yayi buhu guda na shinkafa mai kwano goma sha nawa ne?
Na.
17, 16. To mutum nawa zai ciyar? Ya yi mutum 60. Buhu ɗaya na shinkafa. Kana da aure kuwa? Mataka nawa? Mataka nawa? Ha? Na?
Liman ya amsa ya sani.
A? Kina da aure? To yanzu
Ba da ni ya faru ba.
a'a, ba a misali zan maka, kai da kake da sabon aure, da kai da matarka kwanan ɗaya na shinkafa kwanan nawa zai kare? Kuna dafa fiye da gwangwani guda ɗaya, gwangwani biyu?
Gaskiya ne zai yi ba.
Ado, to idan ya zama da cewa kwano ɗaya yanzu kai da matarka sai ku kwana kusan nawa kuna ci. Ai daidai da ba da buhun shinkafa, Allah gafarta mana. Yawwa. To akwai Alin Shehu Munjibir, Malam Shehu Munjibir, tsohon malamin makaranta, mutumin kirki salihi, wanda Allah ya masa rasuwa, muna fata Allah ya gafarta masa. Akwai wani kuma Alhaji Husaini, Alhaji Musa, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa, muna fata Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya ba su firdausul a'la. Duka ayyukansu na gari Allah ya ba su lada mafi girma a kansu. Dukan kurakuransu Allah ya canza su ga lada. Mu kuma Allah Ubangiji ba mu tsawon rai da lafiya da wadata da farin ciki.